Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Malam, barka ne.
Assalamu alaikum.
Da Allah, nan ne gidan sa Abale?
Eh, nan ne. Ku ne 'yan kawo walu?
A ba mu bane. Mun zo daga wani wuri ne. So muna son mu haɗu da maman shi, za mu ɗan yi magana.
Lafiya?
A lafiya lau.
Ai sun iya tashi daga nan.
Sun tashi?
Tun yaushe, tuntuni. Sun iya tashi daga nan yanzu.
Ok. Ah, mun gode.
Yawa, sauka lafiya.
Abin da ya sa na kira ka, wannan ɗan takarar namu, shin wai kuna bibiyar lamuransa?
Wa kenan?
Musa Haske.
Ah, to wani abu ya faru ne?
Ka san an sa lokaci za a zauna dangane da maganar sulhu a tsakanina da shi. Aka ɗaga.
Haka ne.
Sai nake ganin cewar to tunda dukkanmu muna yi don talakawa ne, kuma muna yi don ci gaban ita wannan jam'iyyar, to ya kamata in kira shi da waya mu yi magana. Idan Allah ya sa mun samu matsaya, to Allah bai sai mu sanar wa uwar jam'iyya cewar to ni da Musa mun samu matsaya, ba ma sai an yi wannan zaman ba. Amma abin mamaki, in ka ji yadda Musa ke gaya min magana a waya, to ina ga da a fili ne Musa buguna za yi.
Wai shi Musa?
Shi ba wani sulhun da wani zai iya yi da shi. Shi fa ya shirya yin takara, ai kuɗi ke yin takara ba wani abu ba, jama'a kuma na yi, kuma yana da jama'a, yana da kuɗi. Inda yake shiga ba na yake fita ba. Na yi shiru, na riƙa yi haƙuri ka fahimce ni. Yanzu youth leader kamar ni, a ce Musa ke iya gaya min wa'annan maganganun. To ni da na saurare shi sosai na fahimta, sai na gane Musa gaskiya turo shi aka kawai rusa wani jam'iyyar.
Ai ko bai isa ba. Wallahi bai isa ba.
Wannan shine abin da ya faru kenan, kaɗan daga ciki.
Lallai biri ya yi kama da mutum. Yanzu shi zai zo mana da wannan lalatin. Dama fa so biyu muna kiran shi mitin ya zo mu zauna mu tattauna, yana kin zuwa.
Haba, yau mun daɗe cikin wannan harkar. Dukkan wanda ya zo da wani gilli ko wani makirci, haba haba youth leader, ai kar muke kallon shi wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ko idanunka muka kalla mun san abin da ka taho da shi ba na alkhairi ba ne. Mun daɗe cikin harkar nan, harkar mutane fa muke yi.
Gaskiya ne.
To tsakani ga Allah sai na ga cewar ya kamata, ba kaina nake kallo ba. Har kullum kafi kowa sanin cewar ni farkon abin da nake kallo jam'iyya, sai talakawa. Dan kuwa su muke maki.
Wata kanta inda zai bullo mana kenan. To ai kuwa za mu nuna mashi cewa bai isa ba. Za mu nuna mashi cewa mu ne jam'iyya, kuma mu ne muke tsayar da ɗan takara, mu muke sawa a zaɓe shi, ko mu muke kada mutum. Za mu tabbatar mai da wannan.
Wannan gaskiya ne.
To za mu nuna mashi cewa bai isa ba. Wallahi za mu ɗauki mataki a kan shi.
To bisa wannan dalilin ya sa na ce to bari in kira ka in sanar da kai halin da ake ciki. Kai kuma ka sanar da uwar jam'iyya ga ƙudurin shi na rusa jam'iyya. Dan ni bai kamata a ji magana daga gare ni ba. Dan kai ya kamata wannan magana ta fito daga gare ka.
Gaskiya ne. A indan wannan ne, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, ka bar mana komai a hannuna, ni na san yadda zan yi da
Ka san abin da ya faru? Wallahi ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa ko da yaushe nake cewa yaƙi sai da kai, in babu kai ba yaƙi.
Rabu da shi, mun zuba mu gani.
Youth leader namu mu